Ni na san wasu za su ce ban da aiki sai batun AI. To AI ɗin nan fa ya zo ya zauna tare da mu ne, kun ga ko dole mu fara sabo da shi. Amma albishirinku. Katafaren kamfanin nan Data Science Nigeria sun ƙaddamar da zafafan bidiyo na AI, wato ƙirƙirarrun basiru, amma da harshen Hausa. A jiya ne 30 ga watan Afrilu na shekarar 2024, wannan kamfani da suka gwanance a fannin bayanai da ƙirƙirarrun basiru suka ƙaddamar da zafafan bidiyo na AI a harshen Hausa da Turanci a ɗakin taron Umaru Musa 'Yar'aduwa na Murtala Square wanda yake jihar Kaduna. Kamfanonin da suka tallafa wajen sadaukar da wannan bidiyoyi sun haɗa da kamfanin Google da NITDA da kuma ita gwamnatin jihar Kaduna da kuma cibiyoyin kimiyyar zamani wato hubs. Wannan taro ya samu halartar jigajigan mutane kamar Hajiya Hadiza Balarabe Sabuwa, mataimakiyar gwamnan jihar Kaduna wacce ta wakilci gwamna Malam Uba Sani. Honorable Patience Fakai, kwamishinar kasuwanci da fasahar zamani, ga kuma uban gayya Dr. Bayo, ga kuma daraktan kamfanin Google na yammacin Afirka wato Olumide Balogun. Malam Kashifu, shugaban NITDA, shi ma bai samu halarta ba, amma ya turo wakilinsa Malam Ahmad Tambuwal. Sai kuma Farfesa Sahalu Junaidu na Jami'ar Ahmadu Bello da dai sauran manya-manyan baƙi. Gaskiya taro sai san barka, an yi komai a tsanake cikin girmamawa. A yanzu za ku iya samun wa'innan bidiyoyi ne a shafin yanar gizo na NITDA ko kuma a shafin YouTube na DSN, wato Data Science Nigeria. A nan gaba kaɗan kuma za ka iya samun wa'innan bidiyoyin ma har ta hanyar Telegram ko kuma ta hanyar WhatsApp ma za a iya tura maka wa'innan bidiyoyi, ko kuma ma za ka iya zuwa wani makaranta ko wani hub haka, cibiyan kimiyya da fasaha wacce take kusa da kai don ka mallaki wa'innan bidiyoyi a cikin wayanka. Zan sanar da ku idan har an fara yin wannan. Sai mu haɗu a bidiyo na gaba.